سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام barakatuh. Ci gaba da bayaninmu a wannan littafi na Annawaya da ke bayani akan kulle niyoyi a dukkan wani ayyuka na ibada da ɗan adam zai aikata don ya samu lada cikakke. To muna bayani dai akan husnul khulq a shafi na 38. Yau 7 ga watan Sha'aban, shekara 1443 daidai daga hijirar zuwa daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai kuma ga nawa ga watan albashi? 10 daidai ko? Tsakanin su kwana 3 kenan. 10 ga watan 3, shekara 2022 daidai miladiya. Muna fata Allah mana jagora a wannan masallaci mai albarka na tuna Sarkin Musulmi Bello, yau Alhamis. Muna fata Allah ta'ala ya sanya mu dace. To muna ta bayani dai akan wanda mun ɗauki gaba ta ɗaya da ta biyu da ta uku, za mu tashi a namba ta huɗu ko? Mun yi bayani akan wa'annan abubuwa gaba ɗaya, da me ake ce ma husnul khulq, kyakkyawar ɗabi'a. Yaushe ake cewa mutum wannan bawan Allah ko wannan baiwar Allah tana da kyakkyawar ɗabi'a? Mun faɗa a can baya saboda muhimmancin sake maimaitawa. In an ce kyakkyawar ɗabi'a, shi na farko dai mu riƙe wa'annan abubuwan wajen guda huɗu. Na ɗaya, a samu mutum mai sakin fuska. Duk mutum da yana sakin fuska, lallai alama ce cewa wannan bawan Allah na kirki ne. Na biyu, kyauta yana daga cikin alamomi da suke nuna wannan bawan Allah na gargaru. Abu na uku, kaful adha anin nas, wato kamewa daga cutar da bayin Allah. Wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'u da ake buƙata, da kuma haɗiye fushi. Idan mutum ya tattala wani abubuwa, suna ce yana da kyakkyawar ɗabi'a, yana da kyawawan halaye ko tana da kyawawan halaye. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Abu Hurairah wasiya: "Alayka bi husnul khulq." Ina umartar ka ya kai Abu Hurairah da kyakkyawan hali, saboda abu ne kyakkyawa da yake daga darajar mutum gobe kiyama. Allah sanya mu dace. Saboda haka shi sa Annabi sallallahu yake cewa, ya kai Abu Huraira, ka riƙe wa'annan abubuwa na kyawawan halaye. Har Annabi yake tambaye su, yake cewa, Abu Huraira, alayka bi husnul khulq. Abu Huraira yake cewa manzo sallama, wa ma husnul khulq ya Rasulullah? Menene kyawawan halaye? Me ake cewa kyakkyawan hali ya manzon Allah? Qala, sai Annabi ya ce, ku duba wasu abubuwan da manzon Allah ya faɗa, su ake ce musu kyawawan halaye. Na biyu, tasilu man qata'aka, ka sadar da wanda ya yanke maka zumunta. Da yana zuwa wurinka, yanzu ya daina. Da tana zuwa wurinka, yanzu ta daina. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ta'afu amman zalamaka, ka yi afuwa, ka yi yafiya ga duk mutumin da ya zalunce ka, ce ka yafe mishi. Biyu kenan. Na uku, abin da Annabi ya ga Abu Hurairah, wa tu'ti man haramaka, ka ba wanda ya hana maka. Shi ya ki baka, to kai ka bashi. Yana da wahala, amma fa idan mutum ya dage sai Allah ya ɗaga shi. Saboda haka ya kamata mu riƙe wa'annan, su ake ce musu kyawawan halaye. Shine abin da muke magana akai, shine maudu'in mu. Muna fata Allah muna muwafaka gaba ɗaya. Wancan satin mun karanta cewa husnul khulq, lokacin da zaka yi mu'amala, inda ta'amuli bi husnul khulq, lokacin da zaka yi ɗaya daga cikin wa'annan kyawawan halaye, zaka yi mu'amala da su, ka yi niyya a cikin zuciyarka cewa lalle wannan aiki ne. Na ɗaya mun karanta cewa wato kamar kana wani aiki ne wanda yake don shi ne ma aka tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kyawawan halayen nan, dan in ba su ba mutum ba, duk karatun shi, duk iliminsa, duk matsayinsa, duk shugabancinsa, idan bai da kyawawan halaye sai ga jama'a suna kyamar shi. Ba gaskiya, ba tausayi, ba ɗaga kafa, ba haƙuri, ba haɗiye fushi. Idan mutum bai da wannan, duk yanda ya kai ga wani matsayi sai ga jama'a ba sa sha'awar shi. Na biyu, mun karanta cewa ka sa a ranka lokacin da kake wata kyakkyawar ɗabi'a, wani kyakkyawan hali, ka sa a ranka za ka samu soyuwar Allah, Allah zai soka. Domin Allah ta'ala ya soka, domin shi Allah tabaraka ta'ala yana son wato kyawawan halaye maɗaukaka, kamar su gaskiya, riƙon amana, yafiya, tausayi. Nemi matar da yake ana ganin ba karuwa ce, ba matar kirki ba, amma ta ɗebi abin da ta nemi ruwa ta ba kare ya sha, wannan ya sa dalilin shiganta ne aljanna. Kai za ka daina aikin, amma a wurin Allah azim, mai girma ne.
Dibi kun wani aiki na rashin tausayi wanda rashin kyakkyawan hali ne, matar ta ɗaure wata mage ko kyanwa, tabbata a ɗaure a kulle, bata batta ta ci abinci a waje ba har magen nan ta mutu, me hukuncin ta? Ta shiga wuta. Haka na ganin abin kawo ai dabba ce ba komai ba ne, sai ga mutum ya halaka. Nan na taɓa gaya muku tarihin Umar ɗan Khattab, Allah ƙara mai yadda, da ya ga wata baiwa Allah da jaki ta lafta mai kaya tana tafiya, jakin nan da ƙyar yake tafiya yana nishi. Umar ɗan Khattab matsayin na shugaba mai tausayi mai adalci, ba ma ga jama'a ba har ga dabbobi, yana gani ya tseda ta ya ce dakata, wannan jakin a sauke mai kayan nan. Ya ce a jakin ka ne? Ni jaki na ruwanka? Ya ce a ba ke za a tambaya ba gobe kiyama, Umar za a tambaya ya bar jakinsa yana wahala. Yau da jakin Umar ɗan Khattabi, da Allah mu ɗan yi mu ɗan auna mu gani da rayuwar mu a Najeriya wa ya fi ɗaukaka da mutuntawa? Eh, jakin sai na Umar wala ya fi mu samun gata da tausayawa. Shi Umar ma bai yarda ba jakin ya wahala, balle ɗan adam. Dole yasa aka dinga rage kayan nan, tana sauke wannan tubalin bulo din, ana ajewa ana ajewa, sai da ya ga jakin nan ya sai da ya tsaya fa. Wannan shine shugabanci ba, in ka ce ayi kaza kuma ka tsaya an yin ko ba a yi ba. Saboda haka aka sauke wannan jaki ya fara karkada jela, ya ce al'ana yanzu kam sai ki gaba, ki je ki kai wannan ki dawo kuma ki ɗauki sauran. Don Allah ka duba adalci bala da tausayi na dabba ba ma ɗan adam ba. To shin muna tausayin junanmu? Kana tausayin 'ya'yanka? Kana tausayin matan da ka ajiye a gida? Kana tausayin wanda Allah ya ɗora maka amana su a hannunka? Ku duba gani hatta limanci ba, sai da manzon Allah ya yi wa Mu'az bin Jabalin fada, kasancewa na malami, an zo sallah ya kwararo ayoyin Alkur'ani masu yawa, jama'a suka wahala, har wani yake cewa ya yanke sallar, ya ce wallahi na kai ka kara wurin manzon Allah sallama, saboda yana bayan ruwansa ba ƙauye ne, yana nomansa, ya sanya ruwa kada ya bata mishi, ya ga an tsawaita sallah, ya fita daga sallah ya sallar shi kawai shi kaɗai, kuma ya kai shi ƙara wurin manzon Allah sallama, ya ce ya manzon Allah ga abin da Mu'azi ya kaza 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 kaza. Ya nemo Mu'azi ya zo, ya ce afattanun ya Mu'az, kana so ka zama fitan ne, ka fitini al'umma, ka damu al'ummar musulmi? Daga yau in za ka karanta, za ka karatu sallar isha'i, ka karanta suratu duha ko sabbih isma rabbikal a'la, wato tsaka tsakiya, kada ka matsa mutane. In ka kan zaka sallah, in ka ga dama duka kan da Qur'ani ma gaba ɗaya. Duba tausayi fa cikin jama'a fa, tausayi ga dabbobi. Wannan shine kyawun ta alimanci, akwai kyakkyawan hali. Duk inda ka shiga ba a son a matsa al'ummar musulmi, a takura musu, saboda annabi yayi addu'a. Wannan addu'ar muke tsoro, ko kai a gidanka tana iya kama ka in ka matsa iyalinka ka ci mutuncinsu, ko matsayinka na shugaba, gwamna ne ko shugaban kasa ko ciyaman ko kuma kansila ne ko mawaye, da Allah ta'ala ya bashi wani dama sai ya amfani da wannan daman ya takura wanda suke ƙarƙashin sa, wallahi da wahala ya gama lafiya. Kada ga cewa wai ana komai lafiya lau, ana jiniya, ana kaza, lokaci ne wallahi. Dan Allah, manzo Allah yana cewa inna Allah la yumli lizzalim, Allah ta'ala yana saurara azzalimi hatta idza akhazahu lam yuflit. In Allah ya damƙe shi wallahi ba zai kubce ba. Ko a gidanka ne kada kana hangon na sama, gwamna, shugaban kasa, yan majalisa da sauransu, gyara halinka kai tukuna, ka roki Allah ka rabu duniyar lafiya, ka daina hangen laifukan wasu bayan Allah. Kowa ta kan shi yake gobe kiyama. Yau mai firru mar'u wa ummihi wa sahibatihi li kulli imri'in yawma idin sha'anun yughni. Kowa al'amarin shi ya ishe shi. Bibiyan da ɗa yake da ubansa ba, uba ya gudu ya bashi, uwa ta tafi ta bar ɗanta, miji ya gudu ya bar mata, kowa sha'anin gaban shi ya ishe shi. Shi yasa mu gyara, nan ne gidan gyara, can aka je sai sakamako kawai, nan ne gidan aiki duniya, amma lahira kuma gidan sakamako ne. Saboda haka yana da kyau mu tausaya kawunan mu, tausaya da hatta dabbobi, da bayan da Umar ɗan Khaddabi yake. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Abu na uku inda muka tsaya shine muka ce an utabbika wasiyatar Rasul sallama, ka sa a ranka lokacin da kake wani hali kyakkyawa cewa kana koyi ne, kana so ka aiwatar da aikin manzon Allah sallallahu alaihi inda yake wasiya yake cewa wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, bi khuluqi hasanin, kai ɗabi'anci mutane, ka mu'amalance su, ka zauna da su lafiya da kyakkyawar ɗabi'a, musamman iyayenka, musamman matan da ka ajiye, musamman 'ya'yayenka.
Maƙotanka da sauransu. Kai zamantakewa kyakkyawa, ba cuta ba cutarwa, la darara wala dirar. A musulunci ba a yadda ka cuci wani ba, ba a yadda kai kuma ka bari a cuce ka ba. Saboda haka shi sa ake ganin musulmi koyaushe mutum ne mai dabara, mutum ne mai hankali, mutum ne mai tunani, mumini. Idan aka sare shi lokacin sau ɗaya, ba zai sake mai da hannun shi kuma a sare shi ba. Shi yasa idan abu ya zo ake cewa jama'a ku kula, ku sa ido. Duk wanda gani da jaka a cikin masallaci, mu tausaya kawunan mu, tausaya al'umma, ya fitar jakar shi. Saboda yanzu babu idmainan, babu amnu, ba aminci. Wanda kake tunanin ba zai cuce ka sai cuce ka. Saboda haka dole ne taka tsantsan, mai hatara. Abu na huɗu za mu tashi a yau shine namba ta huɗu ko? An akuna min khairin nasi wa ahsanuhum Islama wa akmaluhum imana. Mutum ya sa a ransa lokacin da ya tsaye da wata ɗabi'a kyakkyawa, wani hali kyakkyawa, ya sa a ransa an akuna min khairin nas, ya sa a ransa cewa zai zama cikin mafifitan mutane alkhairi a wurin Allah da manzansa, wa ahsanuhum Islama, kuma zai fi kowa kyawun musulunci, musuluncinsa zai fi na kowa kyawu. Da wani na faɗa ne musulmin ne, musulmin ne, amma da gaske musulmin ne? Manzon Allah ya gaya mana wane ne musulmi. Ba zai tuna mana wani hadisi da manzon Allah yake nuna ga definition, ma'ana ta musulmi tantagariya. In kana ciki sai ka saurara ka ji, in baka ciki sai ka dawo ka gyara. Shine amfanin karatu. Amma annabi ya gaya mana ma'anar waye musulmi. Wa zai tuna mana hadisin? Al-muslimu, wa zai karasa? Man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ƴan uwansa musulmi suka kuɓuta daga sharrin ne harshensa. Kun ga wannan? Wallahi ba ƙaramin musiba ba ne. Shi ke kifa mutane da yawa cikin wutar jahannama. Shi yasa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su, in ka ɗauki ɗaya bayan ɗaya kana jin tarihin su, za ga sun riƙe bakunan su, suna yawaita shiru, ba sa yawan magana. Ba irin ba ne in ka ɗauki aka baka a cikin wata majalisa kana magana, kai kaɗai ake ji har a tashi. In wani ma ya so ya magana sai ka ji ka tare shi har a tashi, tun farkon zama har ƙarshen awa 5 za a shi wannan bawan Allah ake ji, ya fi kowa baki. Wannan ba kyakkyawan hali ba ne. Ya daga cikin kyakkyawan mutum ya karanta magana, domin kada ka manta ba duk abin da kake abin da ba ana rubuta, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk lokacin da ka wani lafazi guda ɗaya, mala'iku na rubutawa, kana yi ana rubutawa. Mutum ya cika takaddarsa da shirme da manganu munana, wannan ba kyakkyawan hali ba ne. To mutum ya sa a ransa cewa an akuna min khairin nas, zan zama mafifita cikin al'umma gaba ɗaya, cikin mutane, wa ahsanuhum Islama, zan fi su kyawun musulunci, musulunci zai fi kowa kyawu, wa akmaluhum imana, ba nan ma kuma zai fi su cikar imani. Ka sa a ranka idan ka tsayi da wata ɗabi'a kyakkyawa, wani hali, to Allah ta'ala zai sanya ka cikin mafifitan mutane, mafi kyawun su cikar musulunci, mafi kyawun cikar imani. Don kun san a cikin musulmi fa akwai musulmi, akwai mumini, akwai muhsini. Musamman mun ko martaba ce daban-daban. Shi yasa muka je makabarta muke addu'a. In muka je makabarta muke ne muke addu'a, saboda mutanen da suke cikin kabarin nan ba mutum ɗaya ba ne fa, ba sunfi ɗaya ba ne. Akwai musulmi a ciki, akwai mumini a ciki, akwai muhsinai. In an ce musulmi shine wanda harcensa ya kuɓuta daga cin mutuncin wani bawan Allah musulmi. Abinda ba mu to duk wanda yake da wannan ɗabi'a, ya cutar da wannan, ya zagi wannan, ya yi gulman wannan, wannan ba mutumin kirki ba ne ba, bai ɗabi'a kyakkyawa. Amma da an kawo magana wani, kai ai malam wani kaza ne, ai Alhaji wani kaza ne, ai wani kaza ne, ce a'a kai wannan bawan Allah ba mutumin kirki ne, kai ne baka sani ba wallahi. Amma yayi ayyuka na alkhairi, yana ma kan yi, muna mai albarka, muna addu'a Allah mai albarka. In ya ƙi yarda ya bari, ka tashi ka bar wurin nan. In ba haka ba to da kai da shi sawa a wurin Allah wurin zunubi. Da an ɗauko magana wani, to ka bar wurin nan, in ba haka ba za ka halaka. Amma ya ba mu damuwa sai mu zauna a yi ta yi, shi ne ma abin hira ba. Shi yasa ake ganin sahabai da yawa wala ba sa yarda su zauna wuraren sarakuna, kamar su Huzaifatul Yamani. An tambaye shi, ya ba ma ganin ka a wurin majalisar sarki wani kaza kaza kaza? Ce a Su sarakuna suna da wasu abubuwa guda biyu a majalisarsu. Za a ga za a yi ƙarya, kai baka isa ka ce ƙarya ba ce. Babban mutum ya ɗirka ta, ya ce kuma ko haka ne kuma ko ya ce ma kai malam ba da kai aka yi ba, kana na wurin ma ko ya ce eh haka ne ranka yi kuma wallahi ƙarya ne baya wurin. To a fada fa dole ka yi da wannan abubuwan mafi yawa wurin manyan mutane. Sannan kuma zai yi wahala ka iya gaya mai gaskiya sai wanda Allah ya taimaka. To malam, so da ka zai yi wahala ka iya gaya mai gaskiya saboda me? Kana ganin cewa fa wane ne wane ne. Shi yasa shi ba zai ya ce ba zai zauna a majalisi irin na wannan sarakunan ba, ba ruwan shi. Wani abun sha'awa a garin Madina da aka yi lokacin Walid bin Abdulmalik yana amirul muminin, sarkin musulmin duniya gaba ɗaya. Wannan bawan Allah ya taho garin Madina ya kawo ziyara. Don haka suke dama a je a ga me yake faruwa a gari, ya ga gwamnoninsa, don ya ga abin bai mai bai na iya cire gwamna shi. Su a da haka suke ba, kai wani abin da bai dace ba shugaban kasa zai cire ka. Ya zo yana zaga a kai shi masallaci na manzan Allah sallallahu alaihi ya ga cewa kai jama'a na karuwa, ya kamata a ƙara expanding masallacin nan, a kai shi kamar zira'i 200. Da Allah ga asami a je a gano mana zira'i 200 mita nawa ne. Shi Walid bin Abdul Malik shi yasa ayi wannan ba a faɗaɗa. Ina so mu kai wata gaba ce ta malamai na Allah. Sai da yana zuwa ya ce to duk jama'a kamar yadda muke zuwa na wurin, ya to kowa ya fita, za a yi aikin masallacin, za a buɗe dashi. Jama'a duk suka fita. Sai aka bar wani bawan Allah da ake ce mai Sayyid Tabi'in, Sa'id bin Musayyab ko bin Musayyib, iyan da ka faɗa yayi. Aka zo aka sai shi gwamna, lokacin gwamnan Madina shine Umar bin Abdulaziz, wanda ake mai kira da Kamisu Khulafa'ir Rashidin saboda amanarsa da gaskiyarsa, wanda a zamanin Umar bin Abdulaziz ne ba aka nemi jama'a masu karɓar zakka an rasa. A kai ma zakka ce to me zaka ita, kai ma kuɗin sun ishe ka nan ko unguwar sarki ka zakkan nan wallahi sai an kare wani Allah. Amma a lokacin aka dinga raba, aka rasa yadda za a yi da kuɗi yayi yawa, kai da ƙarshe aka dinga inta bayi da su, in akwai bawa a can a siyo shi a abin da aka dinga bi ko ina, saboda mutane ba su buƙatar kuɗin ma ya musu yawa. To ga wannan bawan Allah, sai Umar dan Abdulaziz yake cewa to a yi mashi, ya tura wani dan sakonsa ya ce ka je ka gaya dattijan malamin nan, don Allah kamar yadda jama'a suka fita shi ma ya haƙuri ya fita. Sai ya zo ya same shi ya ce ya akar makalla, don Allah da muna son kai ma ka fita saboda aikin da za a yi, kai ma ka fita kamar yadda jama'a suka fita. Da sai ya ce a ni fa ba zan fita daga wurin nan ba sai lokacin da ya kamata in fita yayi in fita. Dan shi akwai lokacin da yake shigowa masallaci kuma bai fita sai lokacin yayi. Shi ne ya yi sallah a garin Madina a bayan liman, ake ba da labarinsa shekara 60 yana ganin ƙiyayen liman, bai taɓa fashin sallah ba. A zahar, la'asar, magariba, shekara 60 yana kallon ƙiyayen liman. Bai bi taimakon da Allah ya mutu bayan Allah nan. Duk irin fitina ta Hajjaj bin Yusuf a Sakafi wanda yake kashe mutane, wallahi ya je wurin shi ya rikice gaba ɗaya. Kujerar da Hajjaj yake da a matsayin na shugaba gwamna, dole ya tashi ya ba Hassan wannan bawan Allah Sa'id bin Musayyib ya zauna. Da ya ce a kamo shi za a kashe shi, saboda ya yi gida na alfahari, malamai na zuwa suna yabo ana addu'a. Shi kuma yana zuwa ya ce a ka tuna fa Allah zai tambaye ka wannan abin da kai ba daidai ba ne ba, ɓarna ta yi yawa na kuɗi a wannan wurin. Aka ce fita, ce sai ya gama abin da yake ba. To shi yanzu gwamnan Madina yana shakkan malamin nan, ya zai yi? Ga shugaban ƙasa kuma ya zo ya ce kuma kowa ya fita, bai san ya kowa a ciki, saboda ya dinga dan ɗaukar da magana, yana ɗaukar da magana dan dai a samu dai a wuce wurin. Shi kuma shugaban ƙasa yana so ya ga ko ina, yana duba yana duba, ana ta tafiya haka, wallahi sai ya hango wannan shehin malamin Sa'id bin Musayyib. Ya ce wancan kaman Sheikh Sa'id bin Musayyib. Aka ce haka yake, ai shine nan kai dai, ai da ya san ma ka zo da ya taso kun gaisa, kaza kaza kaza. Mutum ne mai ilimi ga addini, ya daga cikin fuqaha'ul Madina, mutane bakwan nan wanda suka san malaman fiqh wanda ake karɓan addini a wurin su. Yace duk abin da kuka gaya min na sani wallahi, malam ne mai takawa mai tsoron Allah ga addini. Sai ya ce ai mu ne ya fi cancanta mu sarakuna Shugabanni, mu je mu gaida malam, mu mai sallama, ba malam ya je gidan shugabanni ba. To abin da muka rasa kenan. Dan shi ne ba zai je wurin shi ba, saboda ba wani abu yake nema a wurin shi ba illa ya gaya mai gaskiya. Ya kwaje ya ce ya mai sallama, ya amsa, ya ce kaifa sheikh, yaya sheikh, komai lafiya lau? Ya ce kaifa amirul mu'minin? Ya ce yaya amirul mu'minin? Ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ce wafaqa Allahu amirul mu'minin. Dibi addu'a da mishi ba, wafaqa Allahu amirul mu'minin bima yuhibbuhu Allah wa yarda. Shikenan, Allah ya datar da shugaban musulmi akan abin da Allah ta'ala yake so da manzansa. A'a, za su gaba da yaban shugaba, gashi gashi gashi, sai kawai ya juya baya. Yana juya baya sai wata kalma guda biyu ga wannan bawan Allah, wannan malamin. Ya ce ha'ula'i baqiyatun nas, wayannan su ne jama'an da suka rage yan kaɗan, tabi'ai, wanda shi bai ga manzon Allah ba, amma ya ga sahabban annabi. Ya ce ha'ula'i hum, wayannan mutane, hum salafu hadhihi al-umma, su ne magabatan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa shugaban kasa yake yi shi ba, haka ya fita ya bar shi. Kaga kyakkyawan hali, duk inda kake jama'a za su yabe ka. Shi yasa ko mutuwa kai, halayenka ake faɗa, mala'iku suna shaida a gaban Allah. Wane ya rasu, ana cewa bawan Allah mutumin kirki ne, Allah ya gafarta mai, Allah ya mai kaza. Wallahi sai ga malam labarin ka ya kai can sama. Amma ka zo kana cutar mutane da magana baka iya ba, ka zagi wannan, ka cuci wannan, ka harari wannan, ka yi gulman wane, wannan ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Allah ya sa mu gyara. Saboda haka na huɗu kenan shine dan adam ya kasance ya sa a ransa cewa zai zama cikin mafi alkhairin mutane, mafi kyawun su wurin musulunci, mafi cikar imani a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyar daga cikin abubuwan da zaka sa a ranka lokacin da kake gaskiya, riƙon amana, tausayi, yafiya, suna da yawa, ba su da iyaka. Na biyar, an anala khairu ma u'tiya al-insan, in samu mafificin abin da Allah zai ba wa wani mutum fi duniya, a nan duniya. Ka sa a ranka Allah zai baka mafificin abin da za a iya ba wa mutum a nan duniya. Wa huwa khulqu hasanin, shine ɗabi'a kyakkyawa. Ka sa a ranka cewa Allah ta'ala zai baka mafi alkhairin abin da ake ba wa mutum a nan duniya na alkhairai shine idan yana da kyakkyawar ɗabi'a, yana da gaskiya, yana da riƙon amana, yana da zumunci, yana da girmama na gaba da shi. Ga sunan da yawa. In Allah ya taimake ka da wannan, ga tawadu, kankan da kai, ka nuna cewa kai ba kowa ba ne, to sai Allah ta'ala ya ɗaga ka. Allah ya samu dace. Abu na shida, annal akhlaqa, mu sani ɗabi'u, halaye shine akhlaq, ɗabi'u na ƙware, jamalun, malam ya ce fa abin nan fa kwalliya ne, wa zinatun, kuma ƙawa ne. Duk kusan kalma guda ne. Wato idan Allah ya taimaki bawan Allah da kyawawan halaye, zai zama mai jamal, kyau, wa zina, zai zama mai ado da kwalliya a cikin al'umma. Duk inda ya je al'umma za su ƙaunace shi, za su so shi. Amma kana tsammani a ce wani bawan Allah ya zo wurinka yana neman taimako, daga zuwansa kawai ce ba salamu alaikum alhaji, na ga yadda Allah ya rufa maka asiri, a taimaka min don Allah, ban da abin da zan ci. In ka sake magana zan gaura mamari, kar ka sake damuna, tashi ka bani wuri. Wannan kyawun hali ne? Wa Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku ga jama'a kyakkyawan magana. Da bi fir'auna fa da Annabi Musa me ya ce mai? Faqula lahu qawlan layyinan, ka ga mai magana daddada mai taushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kilan an gaya mai din shi fir'auna aka mai magana mai daɗi, aka tausasa, la'alla in yana da wato tagomashi daga Allah, yana da rabo a wurin Allah, sai ya gaya musulunta. Amma ba wannan rabon. Ashe kyakkyawan hali, kalami kyakkyawa yana sa ɗan adam ma ya ji daɗi, ya yi imani, ya yadda kuma da abin da kake faɗa. So da haka to shi ne sai ke cewa annal akhlaq jamalun wa zina. Musa a ran mu lokacin da muke wata ɗabi'a kyakkyawa, wani hali kyakkyawa, cewa wannan halin kyakkyawa fa ado ne da kwalliya ga al'ummar musulmi. Abu na bakwai, Da ya kamata mu sa a ranmu lokacin da ke tsayuwa da wani hali kyakkyawa a cikin al'umma, an adurka darajatu sa'imul qa'im. Ka sa a ranka Allah ta'ala ya sa ka riski, shine an adurka darajatu sa'im, za ka riski darajar mai azumi ko da kai baka yi azumin ba. Ka zan mutum ne mai haƙuri, an cutar da kai ka yafe, an zage ka baka rama ba, an ci mutuncinka baka ce komai ba. Nan wannan kujera ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a wannan makaranta mai albarka, ba abin da ba faɗa ba. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Wanda akwai lokaci Malam Abdullahi zai ƙara mana, dan ya zama da malam zama mai tsawo. Sau da haka abubuwan da aka yi malam suna da yawa, amma fa ya yi haƙuri. Wani lokaci zai nuna hikima akan wannan al'amarin, wani zai nuna wawancin shi amma ba zai kula shi ba. Yana so a yi muƙabala da malam, ya zo ya ce ai shi annabi ne. Dan to yanzu malami ya biye mai yake tsammani za a yi tafsiri, wani ya zo ya ce shi ma annabi ne. A inda an biye mai yanzu mutane su mai dukan tsiya ko sai ce a zauna nan annabi har mu gama karatu. Ba shi kenan ba, an gama karatu an tashi kuma ba ce komai ba, to annabi sai an jima, Allah ya kiyaye hanya. Shi ya san ƙarya yake ko? Wato akwai dabaru na da'awa da hikimomi da Allah ya ba wa innan malaman namu. Saboda haka ba komai mutum zai buɗe baki bai mai da martani. Na sha gaya muku a irin wannan majalisi na Imamu Shafi'i ba abin da ba mishi ba dan a tozarta shi, a wulaƙanta shi, kuma shi ke gaya mutane fa Imamu Shafi'i an nasihatu fil jama'a fadiha. Kai mutum nasiha a cikin jama'a kunyatarwa ne, bai dace ba. Yau sai ga wani ya zo, Imamu Shafi'i na kan kujerarsa yana kan da almajiransa, ɗalibai sun kai wajen kusan 5,000 ba. Wasu na rubutu suna jin abin da yana rubuta, wasu suna kaza, wasu suna sauraro. Amma bawan Allah ne ya keto cikin mutane ya ce ya Imamu Shafi'i anta fasik, ya kai Imamu Shafi'i kai fasiki ne ashe. Don Allah wani malami za a yi cikin malamin wannan ya daure? Ba su da yawa. Yan kan zagi kafin ka ce mai asan gama da shi, an kai shi kasa wallahi. Amma jibi kalamai kyawawan ɗabi'a da ya mishi, ya ce ya Allah, kai za ka zata cewa kamar mummuna addu'a bai mishi. Ya ce ya Allah, idan abin da wannan bawan Allah yake faɗa ba haka ba ne, kuskure ne, ya Allah ka yafe mishi. In abin da ya faɗa kuma da gaske ne, ni fasikin ne, ya Allah ka yafe mu, ka yi min afuwa, ka gafarta mu. An yi nau'in min kalam haka. Shi yasa jama'a da yawa idan bayan Allah ne saboda hikimarsu da ilimi mai ɗimbin yawa da Allah ya ba su, suka tsaya cikin jama'a suka yi bayani, sai ga jama'a suna musulunta, suna imani. Saboda ba za ka tunzura shi ba akan hanyar Allah. In dai shi za ka ci mutunci, wannan ka yi wa kanka. Amma za ka taɓa addinin Allah, za ka gane fushinsu, nan za ka gane jarumtakarsu in ka taɓa addinin Allah. Amma wani shi dan ka zage shi, ka ci mutuncinsa, a ya rage naka, zai ce ma ya bi maka ba, Allah ya maka afuwa. In ma yana da wani abu ma zai baka isani, ya ce iya haƙuri don Allah, kila akwai damuwar take damun shi, kuɗan bashi ko da ya 100,000 ne ya yi cefa ne. Ya zage shi, ya zage mahaifinsa, ya zage kakannin shi ma gaba ɗaya. Shi da Allah ku bashi, ka san yanzu ƙasa abin da ake ciki, an shiga cikin rikicewa, kan wanda ya taɓa yi don Allah ku bashi wannan, don Allah wannan mutum ya zai jan shi, ya zage ka, ya ci mutunsa, kuma kai ka mai kyauta. To da wannan halayen sai da mun dawo da su ba, mun koye su, mun ɗabbaka su, muna aikatawa, sai mu samu daraja a wurin Allah, daraja mai girma. Allah ya samu dace. Saboda haka akwai adilloli da yawa akan wannan da ya kamata musulmi na ƙwarai ya yi ƙoƙari ya tsare wa'annan abubuwa, sai ga ya samu a matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Saboda haka akwai hadisai da yawa suke nuni akan haka. Ga abin da muka karanta a dunkule, zan dunkule abubuwa saboda lokaci. Manzon asama dai ya kwadaitar gaya akan kyawawan halaye da riko da su, ya ma haɗa tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a wuri guda, inda annabi yake cewa cikin hadisi ne inganta, aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna. Annabi yake cewa mafi yawan abin da ke shigar da mutane aljanna me shi? Annabi ya ce na farko abubuwa ne wajen guda biyu wanda su ne mafi girma, mafi yawa da ɗan adam yake iya aikata shiga aljanna take, amma mutane sun rena, suna ganin ba wani abu ba ne. Shine annabi ke cewa mafi yawan abin da ke shigar da bayin Allah gidan aljanna, na ɗaya taqwallah, shine taqwa, tsoron Allah.
Tsoron Allah shine idan Allah ya ce ika za ka yi, bar ka za ka bari, ka zama mai tsoron Allah. Kuma ka yi tattali kamar sai na Ali yake definition ɗinsa, mutum ya yi tattali ga wani yini da yake zuwa wanda ga shi ba wani yini kuma, shi ne tsoron Allah. Ka ɗauki gwagwarin abin da zai ishe ka kawai, kada ka yi handama, ka yi aiki da Alƙur'ani da sunna, to sai a ce kai mai tsoron Allah ne. Abu na biyu, wa husnul khuluq, da kyawawan hali. Kyakkyawan hali da tsoron Allah su ne mafi yawan abin da suke shigar da bawa gidan aljanna. Mutum ba zai ba kana tunanin kana hangen sallah kwana dare ana sallah, azumi irin na Annabi Dauda, ya azumi ya gobe ya huta har ya koma zuwa ga Allah, haka yake Annabi Daud. Kai ma ka ce irin wannan zaka yi. To jibi abin da yake shigar da mutane aljanna wanda zaka rena shi, kyakkyawan hali. Ka haɗa ɗan uwanka musulmi, ka shimfiɗa mai fuska, ka mai murmushi, ka yi kyauta, ka saki fuskarka, duk wani ya taimaka mutane. To wannan su ne mafi yawan abin da suke kai bayan Allah aljanna, wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito da Imamu Hakim. Ana samun lada mai ɗimbin yawa idan mutum ya riƙe wannan abubuwa guda biyu, ya ji tsoron Allah cikin al'amuransa, ya kuma yi kyawawan halaye wanda suna da yawa. To wannan manƙaba ce, wato daraja ce mai girma, abin yabo, ɗabi'a ce kyakkyawa da ake buƙata, mutum ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai kyakkyawan halaye. Ya sake cewa inna rajula la yudriku bi husni khulqihi darajatu sa'im alqa'im. Wal hadith rawahu Ahmad. Mun karanta can baya ko cewa dan adam ya sa a ransa zai samu ladan mai azumi ko mai tsayuwar dare, shine an adruka darajatu sa'im alqa'im. Idan mutum yana da kyakkyawan ɗabi'a, ya sa a ransa lokacin da yake wannan ɗabi'ar kyakkyawa, wannan halin mai kyau, cewa Allah ta'ala zai taimake shi ya riski ladan da mai azumi yake samu in yayi azumi, ko da shi bai azumi ba, saboda mai kyakkyawan ɗabi'arsa zai samu ladan da mai tsaye tsayuwa dare yake yi idan ya yi wannan kyakkyawan hali, ya yi haƙuri, ya haɗiye fushinsa, ya taimaka al'umma, ya yi abin da yake iya, wato zai samu wannan ladan shi ma. Sau da shi ma hadisi ya tabbata akan haka. Mutum na iya samun daraja ta mai azumi, ladan da Allah yake bashi, da mai tsayuwar dare yana sallah, saboda kyakkyawan halayensa. Hadisi na gaba shi ma mun karanta nukuda din, wa adda Nabi sallama husnul khulq min kamalil iman. Manzon asma ya sanya kyakkyawan hali daga cikin cikar imani. A shekin wanda bai kyakkyawan hali, imanin shi gurgu ne, ba cikakke ba ne. Faqala alaihi salatu wassalam, man sama yake faɗa cikin wani hadisi, akmalul mu'minina imanan, mafi cikar muminai imani, ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi su kyakkyawan hali ba. Wannan ga qiyamul laili, ga karatun Alqur'ani mai girma, ga kaza ga kaza, amma bai da kyakkyawan hali. To wanda ya kyakkyawan hali ya fi shi, ko da ya halice Alqur'ani mai girma na qiyamul laili. Shi wannan ga kyauta, ga sada zumunci, ga afuwa, ga yafiya ga al'umma an mai laifi, baya kwana da wani a cikin zuciyar shi, ba za ka haɗa da wancan ba. Shi sa annabi ke cewa akmalul mu'minina imanan, mafi imani cikin mu'mini, mafi cikin imani, ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi su kyakkyawan hali, to ya fi su matsayi a wurin Allah. Wani Imamu Ahmad da Abu Dauda suka rawaito wannan hadisi. Allah sa mu dace. Sannan kuma abu na gaba, manzon sa za ka faɗa cikin hadisi dai, ahabbun nasu ila Allah anfa'uhum, mafi soyuwar mutane a wurin Allah wanda ya fi amfanar da mutane. Amfani kala kala ne, amfani da dukiya ne, amfani da ilimi ne, amfani da dabara ka yadda ka iya kake koya wani. Duk abin da Allah ya hore maka na dabara ne, na ilimi ne, na ƙarfi ne, ka yi amfani da shi wurin taimaka wani, ka amfani da al'umma, to kai ne mafi soyuwa a wurin Allah. Wa ahabbul a'mali ila Allah azza wa jal, mafi soyuwar aiki a wurin Allah ta'ala, sururun, farin ciki, tudkhiluhu ala muslimin, farin cikin zaka shiga cikin zuciyar wani musulmi dan uwanka yana cikin damuwa, kai sai ka ƙoƙari ka sanya mai ya samu jin daɗi. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. To yana daga cikin mafi kyawun ayyuka da manzo ke faɗa a wurin Allah tabaraka ta'ala shine farin ciki da zaka shigar ga wani musulmi, aw takshifu anhu kurbatan, ko ka yaye mai wata damuwa take damunsa. Kuɗin haya ne, an koro shi, an zubo da kayan shi waje, nawa ne kuɗin hayan? Ce 30,000 ne, gashi ya biya, a mai da kayan shi. To kai ma Allah ta'ala zai albarka gare ka, Kuma zai yaye maka baƙin ciki na kiyama, gobe kiyama ba za ka yi baƙin ciki ba. Aw taqdi dainan, ko bashi ake bin sa sai ka biya mai bashin nan, ka biya mai wata buƙata, ka shiga mai da farin ciki cikin rashi. To babu wani aiki da yafi wannan girma a wurin Allah. Aw tatrudu anhu ju'an, ko kuma ka kore mai wata yunwa take damun shi, ya rasa yadda zai, bai shi da safe ba, bai shi da rana ba, bai shi da dare ba, washe gari ma haka, sai ya taho ko ya baka labari ko ka gane, to ka sai abinci ka bashi, ko ka bashi kuɗi ya sai abinci, ka shigar da farin ciki a cikin zuciyarsa. Wannan aikin shine mafi girma a wurin Allah. Kai kana hangen wasu nafilfil ne cikin dare, kana hangen azumi ne, kana hangen kaza kaza kaza. Wannan abin shigar da farin ciki a zuciyar musulmi dan uwanka, wallahi ya fi dacewa, ya fi ayyuka da yawa da za ka yi tsammanin su. Mun ba da misali a nan wurin yadda wani bawan Allah ya tafi wurin Hussein bin Ali yana itikafi, bai samu wannan taimakon ba, ya tafi wurin dan uwansa Hassan ya taimaka mishi. Shi Hassan din yake cewa wallahi in taimaka wa dan uwana musulmi da wani abu na biyan bukatarsa ahabbu ilayya min al-itikafi fil masjidi limuddati shahrin. Yace wallahi in taimaki dan uwana in biya mai buƙatar shi ya fi in je itikafi wata guda a cikin masallaci. Amma mutane ba su rarrabe aikin da ya fi albarka ya fi daraja da wani aikin da ba shi ba. Yau sau da yawa za ga mutum ya ɗauki dukiya mai ɗimbin yawa ya tafi umra, kila umran nan ma ta bakwai ce ko ta 10, amma ga ƙanin baban shi sutura kirki babu, cikin yunwa yake, ya tsaya ya bashi abinci ya fi wannan umran albarka a wurin Allah. Amma ba kowa san wannan fikihun ba. Ka ba su abinci, ba su da wurin kwana, ka sai gida ka ba su, wallahi ya fi alkhairi kai shi umra. Kun ga dai abin da annabi yake cewa kenan, mafificin aiki a wurin Allah tabaraka ta'ala shine farin cikin da zaka shigar cikin zuciyar dan uwanka musulmi, ko wata damuwa ka kwaranye mishi, ko ka biya mai wani bashi, ko ka kore mai yunwa take damunsa ka ci da shi abinci. So da ya kamata mu dawo mu riƙa abin da ya dace. Aisha take ba da labari take cewa, Allah ƙara mata yadda, take cewa ma kana ahadun ahsanu khuluqan, babu ɗaya daga cikin jama'a gaba ɗaya wanda ya fi manzon Allah kyawun ɗabi'u min Rasul sallama, in ji Aisha. Ku ji wani abu mamaki ba, ma da ahu ahadun min ashabi, babu wanda daga cikin sahabi ɗaya tun farkon musulunci har annabi ya koma zuwa ga Allah, babu ɗaya daga cikin sahabai da ya taɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face ya amsa mishi. Manzon Allah ina so yau ka zo gidana ka ci abinci. Ce to ina zuwa, kuma yayi alƙawari zai cika, yafi kowa cika alƙawari. Kyakkyawan ɗabi'a ce. Wala min ahli baitihi illa qala, saboda haka babu ɗaya daga ciki, wala min ahli baitihi illa qala labbaik, face ko mutanen gidansa ne, ya rasulullah ina neman, kila ya fita waje, sai suka tura a kira shi, annabi zai dawo gida. Amma kai da matarka za ta tura ka fita waje, da Allah kira mun wani, kana da tsaki, to ne kuma me ya faru? Kai ta faɗa kana zage zage. Shi manzon Allah yaro ne ya kira shi, babba ne ya kira shi, mace ta kira shi, zai amsa kiran duk wanda ya kira shi. Akwai mata neme shi mata sallah raka'a biyu a inda take yi, dan ya zama mata masallaci dinga sallah a wurin a cikin gidanta, ko manzon Allah ya je ya yi nafila raka'a biyu a wannan wurin. So da haka babu su kaga wannan kyakkyawar ɗabi'a ce ba. A gayyace ka wuri kaza ka nuna kai kafi ƙarfin wannan mutanen, ba za ma ka je ba, ba daidai ba ne, ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Yaro ne ya gayyace ka, babba ne ya gayyace ka, matuƙar ba munkar mummunan aiki a wurin, ya kamata ka je. To ne Aisha take cewa saboda kyawawan ɗabi'a na manzon sallama ba a taɓa samun wani daga cikin sahabbai ba ko mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kira annabi ya zo suna neman shi ba ce ya ce labbaik, ya ce ina amsa kiran ku zan zo. Falidhalika anzalallahu azza wa jal, shi yasa Allah ta'ala ya sauka da alqur'ani mai girma akan wannan ɗabi'a manya manya na manzon Allah sallama na ƙwarai, inda Allah ta'ala ke cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah yake tabbatarwa wa innaka haqiqa tabbas wallahi manzon Allah la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u halaye kyawawa masu girma wanda duk wanda ya koye da su ya rabauta, zai sami gidan aljanna. Allah ki ba mu wani labari a cikin suratul Qalam. So da haka musulmi ana buƙatar da kalma mai daɗi sassauƙa ga ɗan uwansa musulmi, domin yana ƙara mizanin mutum ya yi ƙwari gobe kiyama, ka samu abin da ake buƙata.
Kamar yadda shi ma ya tabbata cikin sunna, wal kalimatu tayyiba sadaqa. Da bi kyakkyawan ɗabi'a ba, kalma tayyiba daddada kai wa mutum. Dan adam ya zo wurin ka yanzu, bari mu ba da misali ɗaya, yana neman taimako. Wancan mun ba da misali ya kore shi ko? Wannan ya zo, kai kanka aljihun ka sisi baka da shi, ya zo ya tambaye, dibi damuwa zaka damu, ce bawan Allah, Allah ya muku albarka, don Allah kai haƙuri, yanzu kan wallahi babu komai a wurina, muna fata Allah ta'ala ya buɗa maka hanyoyin alkhairi, Allah ya sa ka dace, ina maka addu'a Allah sa ka dace, na gode, na gode. Zai jawo shi? Ba zai jawo shi ba. To wannan kalmar da ya faɗa bai ba da abin da yake cikin aljihun shi ba. Annabi ya ce wal kalimatu tayyiba sadaqatun, wannan kalmar sai Allah ya rubuta maka lada kanta. Eh haƙuri bawan Allah, eh haƙuri, ka san abin da ake ciki yanzu, ka yi haƙuri, ka ba shi haƙuri. Mutane suna rena abin da zaka ba da, ɗan kaɗan ka sanya farin ciki a zuciyar mutum, wallahi Allah zai albarka rayuwarka. Baka san inda zaka kai ba, ɗan abin da zaka ba da ko ba yawa ba da shi, in Allah ya karɓa ka dace, kuma wannan bawan Allah ya yi farin ciki da abin da ka bashi, to hakika za a samu alkhairi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To wannan ma ɗabi'a ce ta ƙwarai ta Rasul sallallahu alaihi wasallama. Bal wa hatta tabassum, kai hatta murmushi, allazi la yukallifu almuslimu shay'a. Yanzu yin murmushi yana ɗaukan wani lokaci mai yawa, yana ɗaukan aiki mai nauyi. Idan mutum ya yi murmushi zai ji bayan shi yana ciwo, ko bakinsa zai wahala, ba zai ba. To hatta murmushi da ɗan adam za ka haɗu da shi ka yi murmushi, shi ma sadaka ne, za ka samu lada a wurin Allah. To wannan lahu bi zalika ajr, akwai lada. Shi ma akwai hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito yake cewa wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Annabi ya ce hatta murmushi da zaka yi a fuskar dan uwanka ya gane ka yi murmushi gare shi, wallahi sadaka ne. Ya zo kana ganin talaka ne ba kowa ba, za ku gaisa, ya ba da hannu, kana haka ma ka ɓata ne, amma ka ce salamu alaikum bawan Allah, Allah ya muku albarka, mun gode, mun gode. Wannan tabassum fi waje akika sadaqatun, shi ma mala'iku sun rubuta lada. Don Allah ga lada dake, amma wani wallahi haka zai tafi kiyama ba komai. Kofofin aljanna guda takwas ba, na murmushin ma babu. A nemi sunansa ta taga ma da ana shiga taga, wallahi da ya shiga babu, ta ƙofa babu, ta taga babu, to ya zai shiga aljanna? Dole sai ta ƙofar nan za a shiga. So da ya kamata mu rangauta kaunan mu, mu tausaya ƴan uwanmu, ko ba ka da shi ka yi murmushi, shi ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. To ya muke iya ganewa? Ya za mu gane siffofi da ake gane kyakkyawar ɗabi'a? Saboda kafin lokaci bari mu ɗan karanta wannan ko siffofin da ake gane wannan bawan Allah yana da halaye kyawawa. Mu taƙaita mu samu koda guda shida ne ko biyar. Na ɗaya, ku riƙe, daga cikin abin da ake gane mutum yana da kyakkyawan hali, an yakuna al-insanu kasirar haya. Idan ka ga ɗan adam yana da mai yawan kunya ne, yana da kunya, ka san shi ne al'umma yanzu suka rasa, har ana sanya ma gidauniya kuɗi, wai ana so a gano waye fi kowa rashin kunya, wace shi tafi kowa rashin kunya. An taɓa wannan abin ba kuma ta kila ya fito cikin kasuwa tsirara haihuwar uwarshi, ita ma ta fito, za a ba su miliyan 1. Kuma an samu marasa kunya suka fito haka tsirara haihuwar uwarsu. Wannan ba kunya a ciki. Ita kunya ba ta zuwa sai da alkhairi ba. To jama'a ba za mu da wannan ba, su fita tsirara su nuna su lalle sun cika yan iska, tantagare yan iska, kowa ya gansa cika ai wani dan iska ne, to shi an biya shi. Ita ma haka a ce ai wannan ta cika qualification na iskanci, din da ake neman yan iska a duniya to za a sa ta ta yi tsirara a fito a ba su kuɗi za su yi. Wannan rashin kunya ya kai. To idan mutum yana da kunya cikakkiya mai yawa, qalilul adha, ko mutum ne mai ƙarancin cutar da bayan Allah da wahala in dai ba da kuskure ba, shi yasa ne ya ce qalil, kaɗan kake samu a ce haƙi ya buge wani ma bai sani ba kila, amma baya yadda ya zalunci kowa da bakinsa ko da hannunsa ko da kafarsa, baya yadda. Siffa ta ɗaya kenan, sai ka jin kana ciki ko ina ciki ko kana ciki. Shi ne amfanin karatu ba don mu gyara. Kai mai kunya ne, da mai kunya bai iya zuwa ya ci mutuncin wani ba. Wani ma har ma sai kafin ya rashin kunya sai ya ji ya sha giya ko Bari in sha mai tashi ya zo ya yi. Wani ma shi yasa suke ganganci har wurin fiƙiyu, maka shiga fiƙiyu misali, sai wanda ya zo kawai ya saki matarsa bayan ya sha giya. Kuskure ne ka ce wai sakin bai saki yayi ba ya abu. Wannan ganganci ne ai. Shi ko aure ba a mai wasa, ko giya ka sha kace ka saki matarka ta saku. To da haka wannan gangancin kada a yi, kada ka yadda ka ba da wata fatawa jama'a su saki matansu, wani ma ya zo ya ce ya sake ta 100, wai a ce ai ya sha giya ne a maida mai matar shi. Wannan kuskure ne, yayi ne dama dan rashin kunya kawai. To na ɗaya kenan da muke gane siffofi na kyakkyawan ɗabi'a, halaye, ka samu ɗan adam mai kunya da yawa, qalilul adha, ko mutum ne mai ƙarancin cutar da bayan Allah, bai cutar da bayan Allah. Da ƴan matan mu a haka suke, ba sa yadda ba sa haɗa wuri da maza. Yau ka duba taɗin da ake ba, rashin kunya ya kai ga tukurinsa ga tukurinta, ana zaune ga shi ga ita. Da ku ƴan matan har suna ba da kamar ɗan mil 1, mace ga tana can saboda kunya, shi yana nan wurin ma ba a jin magana juna wurin taɗi. Amma yanzu a haɗa yake a jame, wai shine wayewa. Wannan rashin kunya ne, bai yi ba. Abu na biyu, kasiru salah, saduqul lisan, qalilul kalam. Abu na biyu da muke gane mutum yana da kyawawan hali, ya zama mutum ne na kirki, mai gaskiya harshe, baya ƙarya, qalilul kalam, mai karanta zance ne, shi bai wani magana. Yana daga cikin kyawawan siffa da ake gane bawan Allah na mutumin kirki ne. Amma duk mutumin da ya wata magana to yana da alamu na mutanen banza. Ya kamata mu rage in muna yi ƙarya, a barta ba ta da kyawu. Mutum koyaushe ya zama cikin mutanen kirki. Abu na uku, kasirul amal. In kana so gane wannan mutum mai ɗabi'a ne kyakkyawa, muna aure da 'ya'yanmu fa da sauransu, mu dinga bincike irin wannan abubuwan, domin ana auren sai daga baya a gane ai mutumin nan ba na kirki ba ne, saboda ya rasa wayannan ɗabi'un da ake nema. Ko abin da ake nema aure kenan, addini da ɗabi'a ta ƙware. Annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Annabi ya ce idan wanda ya zo neman ɗiyarku kun yarda da addininsa, mai addini ne, addini na gaskiya ba, ba raunin addini ba. Na biyu kuma yana da kyawawan halaye, fazawwijuhu, ku aura mai ɗiyan nan. Illa tafa'alu, in ba ku yi ba haka ba, ga ta ai bai da kuɗi kawai, ɗabi'a za ta ci gaskiya ne, za ta ci dukkan amana ne, haka ake cewa ba, ai ba gaskiya za ta ci ba, saboda haka ba mai yadda ba. Annabi ya ce to takun fitnatun fil ard, za a samu fitina a bayan ƙasa, sai Allah ya jarabci gidan nan. Wa fasadun kabir, za a samu barna mai yawa. Dan an sha wannan abun ya sha faruwa da yawa. Wani ya fito yana neman bayo Allah, an bincika mutumin kirki ne, yarinya tana so, shi yana so, amma uban ya ce to ina yake aiki, aka ce ai sana'a shi ba ta da ƙarfi, bai fiye samu 1000 ko 2000 a rana, ya ce ba zai ba shi ba. Yarinya ko tana son shi, aka hana wannan auren. Haka dai yarinyar nan kafin ka ce mai da ciki a waje. Kaga fasadun kabir kenan da annabi yake faɗa mu. Wato idan manzon Allah ya ce ayi kaza ba aka ki, wallahi sai mun ga illar wannan abin da muka ki. To da ya kamata mu kiyaye wannan. Abu na huɗu, barran wasula, zaka same shi mutum ne mai biyayya ga magabatansa, malamansa ne, iyayensa ne, wani suka girme shi ne. Wasulan ko mutum ne mai yawan sada zumunci. Saburan mutum ne mai haƙuri, mai dauriya. Shakuran, zaka sami mai yawan godiya. Kaga mutum yana aikin albashi, yau an bashi albashi a duka 100,000, ce kai wannan tsinannen kuɗin ma dai, kai Allah dai sauka. Kaga dama in dai an ba kawai ka cire al ɗin ya kuma mai bashi. Shi da kanshi bai tsine kuɗin shi ba, sana'ar da yake yi ya samu, wani bai da aikin ba, bai da godiya, sai dai ta zagin aikin da yake yi. Wannan gaskiya kaza kaza, wallahi wallahi ne wannan, kai wannan aiki dai kawai dai manage nake yi. Wannan ba mutumin kirki ba ne. Radiyan, mutum ne mai yarda da kaɗan Allah ya bashi. Haliman, mai yawan haƙuri. Rafiƙan, mai tausasawa. Afifan, kamanne. Sau da haka wannan siffofi ne da ake iya gane wannan bawan Allah da siffa ta mutanen kirki, yana da siffa ta hali na ƙwarai. Abu na biyar daga cikin siffofin da muke gane cewa wannan yana da hali na ƙwarai, la la'anan wala sabbaban wala nammaman wala mughtaban wala ajulan wala huqudan wala bakhilan wala hasuda.
Siffa wajen takwas. A na biyar ya ce yadda ake gane wanda bawan Allah nagari ne, la la'anan, ba ka same shi da la'antar abubuwa. Kai, wannan mota tawa Allah ya tsine mata. Kai, wannan ɗanawa Allah ya mai kaza. Wannan gona tawa Allah ya mata kaza. Wannan albashin nawa Allah ya mai kaza. Ya ta tsine ma albashin shi da 'ya'yan shi, wani ta 'ya'yan shi tsine mishi yake. Wannan ba da hali na ƙwarai, ba halin kirki ba ne. Namiji ko mace yana da wannan ba. Wala ko ta kakanmu, Allah saka mata da alkhairi. Kaga mutum ya je ya yi kuskure ba, ta aike shi ya zuba mata da kuɗi, ta ce ya dawo, baba na zubar da kuɗin na bai ce kai Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Wallahi ta dinga faɗa kenan. Na ga abu kyakkyawa yau kam, na ga abu kyakkyawa yau kam. Ba ka taɓa jin bakin abu a harshen ta har ta koma zuwa ga Allah. Wannan alama ce ta mutanen kirki ba. Amma ka dinga ihu wani musiba ta same ka, kai ka mutu ka lalace, kana tsine wa abun. Wala sababan, bai zage zage. Wala nan maman, ba mai annabici ba ne kuma. Ya je samu wannan, wane jiya na je na ta zagin ka, har ma ya zagi sunan ubanka fa, ya mutu yana kabari ba, amma yana ta zagin shi kaza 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 kaza. Shi ma ya koma wurin wancan kuma ya gaya mishi. In suka haɗu me zai faru? Faɗa. Ya daga cikin abin da yake sa ake mutum azaba a kabarin shi, annamimanci, yaɗa ɓarna tsakanin jama'a, munanan abubuwa. Ka ce wani ya ma kaza, wancan shi ma ya je same shi, sai a kawai da faɗa. Wani har gari guda yake haɗa faɗa saboda yayi nisa ya girma. Wala muhtaban, kuma shi bai cin naman mutum. Ana zaune kawai ku zo a yi magana wannan a ajiye, a ɗau magana wannan a ajiye. To wannan ba mutumin kirki ba ne. Mutumin kirki baya cin naman ɗan uwansa. Wala ajulan, kuma bai gaggawa cikin al'amura. Duk abin da aka yi shi dai a yi gama kawai, a yi a gama, ba tsayawa a natsu. To mutumin kirki bai gaggawa cikin al'amuran shi, komai yana shawara. Wala huqudan, bai da kulli na mugunta a zuciyar shi. Dan wani shi in ya samu kowa ma ya rasa. Da yana yanzu muna cikin wahala mai ko mun ga yadda ake ba gidan man ma za ka shiga, in ma alfarma za a ma kenan, ka bi hanya barauniyar hanya haramtacciya a baka mai ka wuce jama'a, to sai ka ba da shi ma 500 ko 1000 sannan a sa maka. Wannan ba ƙaramin musiba bace ba. Sannan su ma an cuwacuwan sun siya, su kuma zai sayar da tsada. Mutum ya kwana biyu a gidan mai bai samu mai ba saboda mugunta. Sun ɓoye man sun ajiye shi wanda ake ba daban. Mutum yana ganin kamar abin kirki yake, yana cutar da kanshi bai sani ba, kuma kuɗin Allah ba zai samu albarka ba. Shine huqudan. Wala bakhilan, mutumin kirki baya ruwa, shine bukhul. Allah yake cewa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya sa ruwa kansa to ya ci nasara, ya samu abin da ake nema. Ruwa bala'i ce jama'a, mu daina ruwa don Allah. Karatun da mu dinga sa shi a aikace, da gobe mu dinga jin jama'a masallacin nan kowa yana jin wasu abubuwa suna shiga aljihun shi. Mabukata a taimaka musu, ba sai sun tambaya ba. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Wala hasudan, baya hasada. Daga cikin alamun mutanen kirki baya hasada shi. Allah ya ba wani lafiya, kana bakin ciki da lafiyar tashi, wani hula fa zai canja ba, abokinsa ne kud da kud, amma ya kwana ya kasa bacci, yana Allah ni dai hular nan Allah ka raba shi da ita. Kai hula fa balle mota, balle ya samu mota kuma, ko ya sabon mashin ko keke, addu'a yake Allah ya raba shi da wannan abin, shi ya rasa shi ma ya rasa. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Mutumin kirki baya hasada, sai ya roki Allah ya yi gibda, ya Allah ka ba wani ilimi, ni ma ka bani fiye da nashi ma, in yi aiki in karantar. Ka ba ni dukiya, Allah ni ma ka bani. Ba ka ce Allah ya sanya wata musiba ta faɗo mishi ba, ya rasa dukiya gaba ɗaya. Wannan ba mutumin kirki ba ne. Allah ya tsare mu. Yace na ƙarshe, bashashan hashashan yuhibbu fillah wa yardi fillah wa yaghdibu fillah. Abu na ƙarshe zaka same shi mutum ne mai sakin fuskarsa, yana so don Allah, yana ƙi don Allah, yana fushi don Allah. Ba haka nan ba gairi ba dalili ba, ka ji ba ka san wane kawai, me yasa? Ba dalili. A'a, yana saban Allah shi sa ban san aikin da yake, yana son Allah shi sa nake son shi. To inda muka faɗi kenan a yau wallahi, ga siyasa tana zuwa, kuma wajibi ne, wajibi ne malamai su gaya mutane gaskiya. Don suna ganin cewa ai malamai ma bai cancanta su yi magana akan siyasa ba, wannan shirme ne. Don kalmar siyasa kalma ce ta musulunci, siyasar shar'iyya, littafai malamai su rubuta siyasa shar'iyya.
Nan Dr. Ahmad Ahmad Gumi, Allah ya gafarta, Allah ya saka mai da alkhairi, ya karanta da wannan littafi ko ba yi ba, a siyasar shar'iyya, daga sasa ya susu siyasatan, kalmar ta larabci ba. Hama mai ishirin ya ce waƙe sai ke cewa fasasa bi dhakal khalqi linan wa shiddatan, yana yaban manzon Allah cikin waƙarsa, yace manzon Allah fasasa ya shugabanci mutane. Kalmar siyasa shugabanci ne ma'anar da Hausa, ya shugabanci jama'a, wani lokacin a tausasa, wani lokacin a yi ne tsanani. In mutum a dawo da mutane kan hanya ba zai ciya, amma ba a ɗauki jama'a cikin tsani gaba ɗaya ba, mulkin gaba ɗaya tsani ba a haka, ko a ɗauke su kawai kowa a bashi abin da ya ga dama, ba a haka, tsaka tsakiya. So da haka ya kamata mu san Allah zai tambaye mu. Duk wanda ka zaɓa gobe kiyama Allah zai tambaye ka me yasa ka zaɓuwa ne. Kamar yadda Umar ɗan Khattabi ya faɗa, ya ce wallahi da a ce wannan bawan Allah Mu'az bin Jabal hayyan, da yana raye, da na shugabantar shi ya zama shine khalifa bayan na rasu, in ji Umar ɗan Khattabi. In Allah ya tambaye ni gobe kiyama me yasa ka sa shi, sai in gaya Allah ta'ala cewa na ji manzon Allah da kansa ya ce Mu'az shine shugaban malamai gobe kiyama, shi na gaba malamai, duk malaman duniya na kirki suna bayan shi. Wannan shaida ce kuma shaida bace? Shi ya zaɓe saboda kaza, kai kuma da ka zaɓo wani a matsayin kansila, a matsayin ciyaman, a matsayin gwamna, a matsayin shugaban ƙasa, me yasa ka zaɓe shi? Sai ka yi Allah bayani, ba ni za ka tambaya ba. Wannan shine mu gaya kanmu gaskiya ba, kanmu yaudari kawunan mu. In mutum yana da kyakkyawan hali, yana da addini, muna sallah tare da shi, sai mu goya mai baya. Amma muka tsaya kwaɗayi ɗan sabon za a kai mana gida da daɗin baki da ƙaryace-ƙaryace da yaudara, to sai mu lalata kawunan mu gaba ɗaya. Amma siyasa musulunci ce, in muka ja baya muka ce ba ma yi, za mu wahala. Kun ga yadda ake shiga yanzu, ƙasa ta fara samun wani shape daban akan shugabancin na yanzu. Sai mu roƙon Allah ya ba mu mafita a kanta, domin 'yan siyasa nan gaba ɗaya mafi yawancinsu 99.9% na 'yan siyasa ma a Najeriya son zuciya musu yawa. In dai shi zai rasa, kowa ya rasa a fatin su dai ba, amma da shi ba zai samu ba, to kowa ya rasa, a kawo wani mutumin na banza ya ci gaba da gallaza mana azaba. To da haka sai mu roki Allah ya yi mana wannan musiba. In mun gyara, muka roki Allah, muka gyara halin, Allah zai taimake mu. In ko ba haka ba, to haka za mu ta wahala. Duk shugaban da ya zo mu ta azabtuwa mana, dan abu kaɗan mun rasa. Ina fatan za mu tsaya mana ko lokaci ya riga yayi, sai ku sa alama mun tsaya a na takwas ne ko? Allah samu dace. Za mu malam, alaikum assalam.
Malam, kamar yadda mutane da yawa sukan ce siyasa ba musulunci ba ne. Malam, shin siyasa ba ma ɗabbaka ta yadda musulunci ne yake, ko siyasa irin ta wannan yanayi da muke ciki ne ba musulunci?
Yauwa, ya yi tambaya kyakkyawa. Wasu na cewa siyasa ba musulunci, wannan kuskure ne, amma ba ma ɗabbaka ta kamar yadda addini ya koya mana, babu shakka haka ne. Domin a musulunci ai in muka ci za mu bi wannan, ai ba za mu to mu yi wannan siyasa ba. Domin duk mutumin da ya fito ce a zaɓe shi a musulunci ba a zaɓen shi, ko ana zaɓen shi? Amma mu yanzu ba mu muke fita mai kamfen ɗin ba. In muka zuwa ko muka ce ba za mu yi wannan ba, kuna tsammanin za mu kai labari? Ba za mu kai ba. Saboda haka yadda ake tafiyar da siyasan nan shine kurakurai ya yawa. Mu ɗan gyara ɗin ma kamar yadda wasu ƙasashen ma suke yi ma, duk da ba daidai ba ne, wasu abu ana samun kyakkyawa, mu kyakkyawan ma mun zubar da shi, sai takama ta banza. In mutum ya hau ya ta manganu yadda ya ga dama, amma kafin ya hau din ba yana lallashin ku, ya za a yi, kuna ganin shi ko da yaushe tare da ku, ya zo masallacin ku a zauna a yi magana, a yi kaza, a yi kaza, da ya hau can ba ba ka sake ganin shi kuma wani tenuwar ta zo. Kai, in ba dan Najeriya mai haƙuri malam da rashin kunya na 'yan siyasa, wallahi da mu yi maganin su. Duk wanda ya maka haka bai kamata kuma ka sake kuma koma gidan jiya ba. Amma ina da an dan kanga maka hatimin nasarar nan, an gane shi aiko hatimin nasara da an kanga daga sama zuwa ƙasa an gama. In kashe su yake yana yankawa an gama. Yanzu kuma ta ai mutum ne mai ihsani, ihsani na kwana 5, fitina kuma ta shekara 8. Sai mutum ya zaɓa. Inda za mu yi haƙuri da talaucin da Allah ya ɗora mana, mu zaɓi wanda suka dace gwargwadon iyawa, mu yi addu'a Allah ya raba mu da duk wani mugu da zai shugabance yana da mummunan abu a cikin ransa, kada Allah ya ba shi wannan mulkin, kowaye shi, ko ɗan gidanku ne kuwa. Inda za ka yi wannan addu'a sai ga Allah ya taimake ka. Amma muna nan a zanmu muna son wanda mun san ba na kirki ba ne, muna so saboda kawai miyan mu ta yi ja. Ba daidai ba ne. Da muna tsayayyu wallahi a zamanin musulunci ai zaɓa ake ma shi shugaban da zai bari Yana iya cewa wane ya hau shugaba, haka ake. Ko musulmi a su zaɓi wa ya dace a cikinsu su zaɓa. Ba kai za ka ce wane kaza ba, kowa da ra'ayin shi, zaɓi wanda yake so. Amma yau siyasa ta koma wani zai tilasta maka ce ga abin da za ka yi da wayanka da dabararka da iliminka, wani ya ce ma ga wanda kuma ka shiga kana ta ihu kan mumbari, ka ce kaza, ka ce kaza, kashe kanka. Kai baka tabbatar wanda zaka ce a zaɓa ɗin ba kila ba mutumin kirki ba ne, amma ka yi kuwa sai yanzu malaman suna dan dama wasu da yawa cikin su. Jama'a da Allah ku yi haƙuri, Allah tsare mu. Ko da ka mi hattara wallahi, duk wanda zaka ce a zaɓa ka san cewa wannan magana ka faɗa a cikin zuciyarka da gaske kake. In ku ba da gaske ba, to gobe kiyama za a tsaye da kai. Me yasa kai ka zaɓuwa ne? Me yasa kai umarnin a zaɓuwa ne? Ka san ba mutumin kirki ba ne, bai da halaye na kirki, bai da addini. Abin da ya kamata mu duba kenan ba addinin mutum da halinsa na kware ya ishe mu. Wannan wahala da ake ban ba rashin addini ba ne. In akwai addini wallahi wani abu ba za a yi shi ba, na rashin mutuncin ba za a yi shi ba. Ba addini, ba hali kyakkyawa. Tausayi na daga cikin hali kyau bai kici yana ciki. Afuwa tana cikin hali kuma ta ciki, tana ciki. Mutum ya maka laifi, ya yarda ya yi kuskure, ka yafe mishi. Kamar da shugaban, na ba ku labarin wani shugaba da aka haka, an cutar da shi, an mai kaza, yana daman zai ɗauki hukunci a kansa ya azabtar da shi, amma ka karanta mai ayar Qur'ani shi ya dawo. Inda ba ilimin ya kake tsammani? Sai ce waƙa ma kake yi, ka ma zuga shi zai doki wannan mutumin. Amma an ce wal kadimin al ghaiba, masu haɗiye fishi, wal afina anin nas, masu yafiya ga mutane, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana ƙaunan mai kyautata mutane. Kawai ya ce ya yafi, ya yi afuwa. Kai ba ma nan ba, ita bai wadda cutar da shi ma da ruwan zafi ya maida ta zama ɗiya, kuma shugaba ne ba. Amma wani shugaba za ka karanta mai wani a Najeriya ma fahimci mai kake karantawa? Babu. Amma sai wata ya dinga ihu akan wani mutanen, akan mumbari, akan wurin karantarwarsa, makarantunsa, yana ihu a zaɓuwa na zaɓuwa. Saboda me? Kai baka tabbatar da halinsa baya yake. To za ka yi bayani a gaban Allah. Shi yasa malaman za su yi bayani a gaban Allah. Allah ya taimake mu, Allah sa mu gyara. To da kada mu yaudaru da duk wanda ya zo, kowaye shi, in gemi shi na jan ƙasa ya ce ka yi kaza, ka auna cewa ba mutum, ka rabu da shi kawai. Domin kai Allah zai tambaya ba shi ba, shi ma zai sha tambaye shi. Amma farko kai da kai yadda ka miƙa wuya ka dangwala mutumin da ba na kirki ba ne, bai san addinin Allah ba, bai kimanta addinin Allah, ka zaɓe shi, to za ka yi wa Allah bayani. Bai da halaye na ƙwarai da makaranta ɗin a taƙaice, bai mallaki wannan ba, to ka kai ka ji a kanka, sai ka yi wa Allah bayani, na zaɓe shi saboda kaza. Dan akwai da ake tambaye su gobe kiyama yi saboda wani shugaba sun kashe wani, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Wanda aka kashe zai tashi gobe kiyama ya kamo wuyan sa ya ce ya rab salhu lima qatalani, tambaye shi Allah dan me ya kashe ni, ya ki amsawa. In aka tambaye shi, wannan bawan Allah ya tambaye shi me na ma kashe ni, ya ki amsawa. Sai can ya koma ya ce ya rab, ya Allah, salhu, tambaye shi kai Allah, ya isa ce bai amsa ba. Sai Allah ya ce lima qataltahu, me yasa kashe shi? Sai ka ji mutum da bakin ya ce qataltuhu fi mulki fulani, ya Allah na kashe shi ne saboda wane ya zama gwamna, na kashe saboda wane ya zama dan majalisa, na kashe saboda wane ya zama shugaban kasa, na kashe saboda ya zama kansila na unguwa ba. Saboda haka ya kashe wannan bawan Allah, dan yana nan zaɓen ba zai yi kyau ba. To kaga sai kai bayani a gaban Allah. Dan haka wannan duk zai faru a gobe kiyama. Shi yasa kafin lokaci yayi Allah ya sani mun faɗi abin da muke iya faɗa. In mun riƙe mun yi aiki da shi, mun taimaki kanmu. In mutum yayi watsi yayi abin da ya ga dama, to zai tadda Allah gobe kiyama ya tambaye shi ya ba shi amsa. Domin bayan Allah suna wahala akan zaɓen nan wallahi. Ku duba da jama'a suke fita ake ta wahala. To Allah ya tsare mu. Ba na to Allah ya taimaka mana. No ya ce a tausaya mishi malam. Ba ne ba komai malam, ai ba komai. Kai tambaye ka malam. Saboda lokaci ne yayi nisa. Eh, yayi haƙuri malam.
Afuwan, da an ce haka, a taƙaice malam, cikin takaita.
Na'am. Na'am.
Bayanin da kake, su kansu malaman namu ba su fahimci menene siyasa ba.
Na'am.
A taƙaice, ba profesa wannan chief imam na yanzu na ABU Zaria.
Na'am. Haka.
A lokacin da yake karatun Riyadu Salihin, aka zo wajen sha'anin wannan na siyasa da ake cewa siyasa mutane biyu ne ke faɗa.
Na siyasa, na'am.
Ɗaya wadda ake ganin ba ta da gaskiya, ɗaya mai gaskiya. To yayin da nasara tana ga Allah, yana ba ga wanda ya so. To yayin da mai gaskiya ake ganin yana da gaskiya bai samu ba, Sai mara gaskiya ya To su waɗannan mutane za su zo su taru su dawo wajen wannan mara gaskiya domin a yaƙe shi, domin a samu ceton jama'a na kowa da kowa.
Ya samu.
To sai zama da cewa sai a in wannan ta faɗi, kowa sai ya koma gefe kamar yadda bayanin yake, shi kenan sai a murƙushe kowa da kowa.
Allah sauka, Allah saka da alheri.
Ya wuce ka'idar da zan iya turawa.
Ha?
Ce karatun ya wuce ka'idar da zan iya turawa.
To Allah sauka mana wannan bisina Allah ya yi mana, Allah saka da alkhairi. Saboda haka gyara muke buƙata, mai tun roƙon Allah mu gyara halayen mu, la Allah ya tausaya mana, dan duk inda aka shiga muna cikin matsala ba karama ba, sai dai Allah ya tausaya mana halayen mu. Mun yi kuskure, mun yi abin da ba daidai ba, Allah muke roƙo ya yafe mana kurakuran mu. Allah ka mana afuwa. Allah ta'ala tajawaz an sayyi'atina ya rabbal alamin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير يا رب العالمين، يا عفو يا قدير. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا إلى رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في مساجدنا. اللهم آمنا في أسواقنا. اللهم آمنا في طرقاتنا يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم بارك لنا في حياتنا يا رب العالمين. اللهم تجاوز عن سيئاتنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا. اللهم لا تأخذنا بما فعلنا ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.